Kaddaransa ya kaddara haɗo mu a wannan yammaci na yawm al-ahad, yau 20 ga watan Jumada al-Akhira aw thaniya, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makkatul Mukarrama ila al-Madinatul Munawwara at-Tayyibatu at-Tahira, 1446 daidai, wanda wannan shi daidai da kalandar Gregory, yau 22 ga watan 12 2024. Gashi mun zo za mu ci gaba da karatu mu a cikin littafi mai suna Tarihul Khulafa, ta'arifin babban malami Fadilatul Sheikh Al-Allamah Al-Marhum Al-Fadil Al-Hafiz Jalaluddin Imam Suyuti rahimahullah. Kuma yau insha Allah za mu shiga cikin sabon faifai na khalifa na gaba, shine Ar-Rashid Haruna Abu Ja'far, wanda aka fi sani da Haruna Rashid. Ar-Rashid lakabinsa ne, shiryayye ma'ana, lakin ismuhu yani al-haqiqi shine Harun. Kuna fahimta? Ban sani ba a naku shafi na nawa ne? Na'am, 226. Tayyib. To kowa ya gani, mu ci gaba. Tayyib. To Ar-Rashid Haruna Abu Ja'far shine wanda za mu shiga cikin tarihinsa yanzu. Malai ce Ar-Rashid Harun, shi Ar-Rashid Harun suni shine sunansa. Abu Ja'far, baban Ja'far, wannan shine ismul kunyansa. Ibn al-Mahdi kuma dan al-Mahdi, shi kuma Mahdi din Muhammad ibn al-Mansur, Muhammad dan Mansur, Abdullahi ibn Muhammad, Abdullahi dan Muhammad, ibn Ali dan Ali, ibn Abdullah dan Abdullah, ibn al-Abbas dan Abbas, ammin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Istukhlifa bi ahdi abihi inda mauti akhihi al-Hadi. An shugabantar da shi khalifa, koko ya zama khalifa da wasicci na mahaifinsa yayin mutuwan ɗan uwansa Alhadi. Kun gane ko? Babansa ya ce ɗan uwansa Alhadi shine Musa ibn al-Mahdi, shine khalifa. Ya ce in ya rasu to ɗan uwansa Harun. Kun gane yanzu? Tayyib. To ya ce wato an shugabantar da shi khalifa ne da wasiya na mahaifinsa inda mauti akhi, yayin mutuwan ɗan uwansa Alhadi, kenan Musa ibn al-Mahdi. Yaushe ya rasu? Lailatu Sabt, daren sati, li 14 baqiyat min Rabi' al-Awwal, wato 15 ga watan Rabi' al-Awwal. In an ce li 14 baqiyat min Rabi' al-Awwal, an ka ce misali saura ainihin kwana 14 watan Rabi'ul Awwal ya ƙare, to kenan nawa? 15 kenan. Domin asalin kwanukan wata ai ba kwana 30 ba ne, kwana nawa? 29 ne. In yayi abin nan ne, yayi ziyada, sai a ƙara, sai zama 30 shi kenan. Shi musulunci bai da 31 ko a ce leap year, wannan duka wannan Gregorian ne. Kun gane ko? To saboda haka ya rasu a daren sati. Wannan ne daren sati? Juma'a da daddare. Juma'a da daddare, shekaran jiya da daddare shine daren me? So kenan jiya da daddare sati, daren mai daren Lahadi yau, wannan kuma daren fa na Litinin. Haka abin yake. Kuna fahimta? Yau to ya rasu ne a wannan dare na ainihin wato 15 watan Rabi'ul Awwal, sanata 170, shekara na 170 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala Suli, Asuli ya ce hadhihi al-laila, wannan daren, wulida lahu fiha Abdullahi al-Ma'mun, a wannan daren ne dai aka haifa masa ɗansa mai suna Abdullahi al-Ma'mun. Kuna fahimta? Wanda shi ma ya zama khalifa. Walam yakun fi sa'ir zamani laila, ba wani dare wanda ya kasance a cikin sauran zamani ma tafiya khalifatun, wanda a cikin wannan daren khalifa ya rasu, wa qama khalifa, kuma a cikin wannan daren wani khalifa kuma ya kasance bayan wancan, wa wulida khalifa, kuma a cikin wannan daren aka haifi khalifa. Babu dare kamar wannan, illa hadhihi laila, ta ce wannan dare.
Kuna fahimta? Tayyib. Kenan daren ne Alhadi Musa ibn Mahdi ya rasu. Sannan kuma a wannan daren ne Harun ya hau ya zama khalifa. Sannan kuma a wannan daren ne an ka haifa ma shi wannan khalifan da muka shiga cikin tarihinsa ɗa Al-Ma'mun, duk a dare ɗaya. Shi yasa ce ba wani dare a saurarkin dare na zamani wanda ya kaman wannan daren. Kuna fahimta? Ya zama a wannan daren khalifa ya rasu, a wannan daren wani halifa kuma ya tsayi da wannan matsayin na khalifa, kuma a wannan daren aka haifo wani khalifa. Duk manya kuta, duk khalifofi guda nawa? Guda uku a cikin dare ɗaya. Kuna fahimta? Wa kana yukanna Aba Musa, ko ya kasance ana mai ismul kunya da Aba Musa, baban Musa. Fatukanna bi Abi Ja'far, amma an fiye mai kinaya da cewa baban Ja'far shine hakikatan, domin ai shi ba baban Musa bane, dan uwan Musa ne. Kun gane yanzu? Dan uwan Musa ne. Muna fata manta. To amma ana mai wannan kinaya da cewa baban Musa, amma an fi sani da Abu Ja'far saboda Ja'far shine babban ɗansa. Kuna fahimta? Haddasa an abi, ya ruwaito hadisi daga babansa. Waye baban shi? Al-Mahdi. Al-Mahdi. Kuna fahimta? Wajaddi da kakansa. Waye fi Mahdi? Muhammad bin Mansur. Wa Mubarak ibn Fudala, ma'ana ya ruwaito hadisi daga babansa da kuma kakansa, baban babansa kenan. Kuna fahimta? Wa Mubarak bin Fadala, ya kuma ruwaito hadisi daga Mubarak dan Fudala. Wa rawa anhu ibnahu al-Ma'mun wa ghayruhu. Haka nan ɗansa ma wanda aka haifa a wannan daren da ya zama khalifa mai suna Mamun, shi ma ya ruwaito hadisi daga baban, wa ghayruhu, da ma waninsa, da wani ɗansa ɗin. Kuna fahimta? Wa kana min amyazul khulafa, yana daga cikin mafificin halifofi a duniya. In ka ɗauke khulafa'ur rashidin, Abu Bakr thumma Umar thumma Uthman thumma man Ali, wannan dama ai ba magana, ai su ne sama. To amma sauran halifofin da an kai, to yana daga cikin wanda ya mafi fice a cikinsu. Wa ajallu mulukud duniya, kuma yana daga cikin mafi ɗaukakan sarakunan duniya wanda aka taɓa yi. Kuna fahimta? Wa kana kathirul ghazwi wal hajj, ya kasance mutum ne mai yawan yawan yaƙi da kuma aikin hajji. Kun ga kinaya guda biyu, ɓangare ɗaya don ya ga musulunci ya ɗaukaka, ɓangare ɗaya don ya samu yaddan Allah, ya samu aljanna. Ghazw, wanda yake mai yawan yaƙi, yaƙi ba yaƙin na hauka yadda wasu suke yi ba, a'a, yaƙi na dan ɗaukaka, yani lita'aliyati kalimatillah, saboda kalmar Allah ta ita ce madaukakiya, kamar da manzo Allah ya ce man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah. Duk wanda ya yaƙi don ya ga kalmar Allah ita ce madaukakiya, la ilaha illallah, to manzo Allah ya ce wannan shine yaƙi fi sabilillah. Kuna fahimta? Kenan dai ga musulunci ya ɗaukaka. Shi yasa manzo Allah ke cewa al-islam ya'lu wala yu'la, musulunci shi ke ɗaukaka, ba a ɗaukaka akan musulunci. Amma mu yau wasu mu saboda neman duniya mun bar musulunci, ana cima musulunci, to ana cima mutunci. Ko ba gane ba? A kun gane? Gaskiya ne ko ba gaskiya ba? Hada huwa. Amma su abokananmu su suna da kishin addinin su. Da an abu ne za ka son abu nan, baka ga wata mata ba kwanan nan ta fito, wata ko wace ce, wata bayyabiya, wata da wani matsayi a can ko America ne ko a ina ne, ta fito wai ita ba ruwanta da yan arewa, ita ba ruwanta ma da ita Allah ma bata ma yarda da Allah ba. Wai saboda da kiyayya ne wai maga ita ba ruwanta da yan arewa arewaci.
To shine mataimakin shugaban ƙasa shi kuma ya maida mata raddi mai zafi. Wai shine wani kuma mai kishin su, wai sai ya ruwato wasiƙa mai ƙarfi yana ba shugaban ƙasa shawara, wai gaya ma mataimakin shi ya tsaya a iyakan da aka iyakance mai na shi mataimakin shugaban ƙasa ne, kai ya wuce gona, ya tsaya ya yi ma mutanen Najeriya aiki, ba ya ta bai da martani. A kun gane muke nufi ai. Eh, ba ita mai da martani abin da kaza kaza da sauransu ba. Ita waye ce ta ce ita waye ce ta ɓaci yan arewa? Ko ku gane ba? So ba faɗa, babu faɗa. Eh, amma dai misali musulunci duk inda kaga duk abin da za ka yi don kaga musulunci ya ɗaukaka, matsawar ba hanya ne wanda shari'a ta hana ba, duk kaga cewa Allah ya me kaga cewa ka ɗauka musulunci. Ko magana ake kaji wani musulunci ba a hawa kan shi ba. Bari ba ku labari, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna tare da sahabbansa ɗin nan, khulafa'ur rashidin, Abubakar, Umar, Uthman, Ali da sauran su sahabbai. Ba za su kawo kan dutsen Uhud, inda suka hau suka tsaya, sai kuma manzo Allah ya ji muryan wasu a sama da su. Ya ce, a su waye nan? Aka ce ai waye nan mushrikai ne ko na mu. Sai manzo Allah ya ce ku zo, ku zo, ku zo, ku zo mu hau sama da su. Manzo suka hau suka, manzo Allah ya ce al-islam ya'lu wa la yu'la. Amma mu yau wasu shirme, wani ya ce ai ba komai, ai Allah na nan, dama Allah na nan muna. Amma an taɓa musulunci dole ne kai ma kai magana ba. In an zagi musulunci, kai ba zagi za ka yi ba, amma magana za ka yi. Ka san ce wani magana ya fi me, ya fi duka zafi. Haza huwa magana kawai ka shi kenan ka ba su labarin. Amma a taɓa a shiru, mu ba mai yadda da wannan ba. A an taɓa wallahi sai mu yi magana, sai dai a kashe. Haka muka gada daga babban malamin a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. In ka so ka ga hushin malam, ka tafi musulunci, ka tafi alqur'ani, ka tafi sunnan manzon ka tafi manzon Allah. Wallahi malam yanzu, malam ran shi yanzu zaka ga kalan malam ya canza gaba ɗaya. Kuma zai magana daga gidan shi, zai magana kuma duk duniya za a ji. Ba magana wai ba Najeriya ba, balle Afirka, duk duniya. Kuma da an ji kowa zai yi tsit. To amma mu yanzu mun bar abin kawai kenan, kowa magana sai a taɓa, kowa ya zo ya magana banza da ya ga dama da sauransu. Haba ya jama'atar musulmi, musulunci ba shine kaɗai addinin da Allah ya sani. Ko Allah ya san wani addini bane musulunci? Inna ad-dina inda Allah al-islam, ay inna ad-din al-mardi al-ma'ruf inda Allah madha? Al-islam. Ai addini yadda sananne a gurin Allah shine mai kenan. Wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala min. Duk wanda ya riƙe wani musulmi, wani addini wanda ba musulunci ba, ba za a taɓa karɓa mai ba, duk kyawun abin da ya yi aikin banza a nan duniya ke. Allah ya fa wa fil akhirati min al-khasirin, yana daga cikin ai ashabun nar, yana daga cikin tababbu yan wuta khasararru. Haka jama'a musulmi, musulunci ba a taɓa shi a shiru. Eh, amma a zage ni, a zage ka, a zagi babana, a zagi babanka, an zagi wanda ya fi babana da babanmu da kowa da kowa. Manzo Allah da ka zage shi ya mai ya abin nan. Amma aka taɓi mutuncin, aka taɓi manzon Allah, ba za mu yi shiru ba. In aka taɓi sunnan manzon Allah, ba za mu yi shiru ba. An aka taɓi Qur'ani, ba za mu shiru, balle kuma uwa uba a taɓi Allah, ba za mu yi shiru ba. Ko ba gane ba? Amma su yanzu wasu gani suke ka wannan ai extremism ne, wannan tsanantawa ne, kaza kaza. Kazin wannan, this life is no, it's nothing, is dynamic, is why yes, life is dynamic, but does that mean that you should allow people to be criticizing and scolding your religion without retorting back? We must retort, because that is Islam for you. No accusation, no accusation. But when somebody touches, topples on, we also topple on his. Allah ya samu gashi. Saboda haka mutum ne wanda yake ainihin mai yawan yaƙi kuma mai yawan aikin hajji. Kun ga yaƙi don me? Don ba da kariya ga musulunci, ɗaukaka musulunci. Sannan yawan aikin hajji don neman me? Don neman yardan Allah. Kama qala fihi Abul Ma'ali al-Kilabi, kamar yadda wani mai waƙe mai suna Abul Ma'ali al-Kilabi yake cewa: faman yatlubu liqa'uka aw yaruddu fa bil haramain aw aqsa thuguri. Duk wanda yake neman ka, kai Harun, duk mai neman haɗuwa da kai ko ya koma, to ya haɗu da kai a mai ina ne haramain? Makka da Madina.
Ya je haɗu kai kenan kana aikin hajji, ko dai ka je ziyara ko kana aikin hajji. In Madina ne ka je ziyara, in Makka ne fa kana aikin hajji. Au aqsa thuguri, ko mafi nisan gurin da ake tsoron ainihin makiya su kai hari, shi ake ce ma as-sugur, ismul jam as-sagru, ay al-makan alladhi yukhafu minhu hujum al-adu, al-makan alladhi yukhafu minhu hujum al-adu shine as-sagru, gurin da ake tsoron kai hari nawa na makiya. Kun gane ko? Gurin da ake dako, na ke ganin za su iya shigowa ta nan, a je a yi dako, to sai dai ka same shi a can. Yana fa khalifa, yana khalifa ya jama'atul muslimin. Shi yasa nace ina ma Allah ya sa wasu daga cikin shugabanni su zo ma mu ba mu gansu ba, su ɓoye a can, amma su ji sako ya kai gare su, dan su gane cewa shugabanci ba hauka ba ne kuma ba wasa ba ne. In kai musulmi ne, to shugabanci ba yanda ka gana ma za ka yi ba, sai dai yanda Allah ya ce, yanda manzon Allah ya ce. In ko ba haka ba, to Allah na jiran mutum, wuta na jiran mutum, ba ruwan Allah. Kuna fahimta? Allah ya sa mu gane. Allah ya ba shugabanninmu ainihin wato tsoronsa, ikon tsoronsa da kuma tsayawa akan abin da Allah ya ce kuma a bisa koyar manzon Allah sallallahu. Ba mutum ya hau mulki ba kawai sai ga cewa ai tunda yanzu shine shugaban kasa, to he can do and undo, he can do and undo. La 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 la. Ya manta lokaci, wani lokaci ai da he wasn't the person, he wasn't the person on the throne, isn't it? There was a time that he was nothing, he was nobody, nobody even knew him. But later he or she, now let me say he finds himself on that throne. It means there is that supernatural being that must have placed him there. And it's not going to last forever, whether he likes it or not. Da shi ba kowa ba ne, amma sai gashi yanzu zamani za mu gashi shine shugaba. To ai akwai wanda ya sa shi, shine wa? Allah. Kuma tenure ne ai, ɗayan biyu ne, shine ne poster na nace ai ɗayan biyu ne dai. Duk mutum duk kwaɗayin shi wai ci gaba da zama shugaba, wallahi ɗayan biyu ne, kuma dole sai ɗaya ya faru da shi. Ko dai ya mutu yana so ya ci gaba, irin tazarce masu cewa tazarce, ya zarce zuwa lahira akan wannan tafarkin, ko kuma bai zarce ba da sauran rayuwa, to tenure yayi kuma dole ya sauka wani ya hau. To ba shi kenan ba sai me? Kuma abin nan da ya shuka lokacin da yake shugabanci, shi Allah zai mai hukunci. Wallahi in alkhairi alkhairi, in sharri sharri, ba ruwan Allah. Kawai Allah zai ce mala'iku khuduhu fagullu, ku kama shi ku sa shi a cikin kukumi, thumma aljahima sallu, sa'annan cikin wutar jahim ku jefa shi ku kona shi a ciki. Ba ruwan Allah. Haka muna gaya ma shugabanni, dole ne shugabanci ba komai ba ne shugabanci, ababai guda uku ne shugabanci: tsoron Allah, yi ma jama'a hidima da ya dace da su, sannan kuma adalci. Shikenan, shi ne shugabanci. Tsoron Allah, yi ma mutane hidima, ba wai mutum ya zama kuma ka san wasu cewa the leader is the boss. That is outside Islam. But the leader is a servant, not a boss. He's a servant of who? Of his people. Alaysa kadhalik? Shugaba shi mai hidima ne ga jama'arsa. Ku dibi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sai kuwa an yi wata biyu cir, wata biyu cir a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a ɗaura girki ba. Ana cin al'aswadain, dabino da ruwa, shine abinci da safe da rana da daddare. Kuma yana manzon Allah. Wannan ya ga dama yanzu abincin ma daga aljanna za a kawo mai, gasassun da ko da soyayye da mai duk za a kawo kawai ajiye. Wata rana yunwa ta tilasta manzon Allah, yana fushi ne manzon Allah na duniya gaba ɗaya, ba wani shugaba ƙaramin shugaba ba kawai da yana shugabantar wani ɗan ƙasa ya ta wani shirman banza. Ga manzon da Allah ya aiko zuwa ga duniya, a cikin annabawa da manzanni ba kamar shi. Sauran annabawa wasu da yawa an aiko su ne zuwa ga mutanensu, manzanni an aiko zuwa ga mutanensu, amma shi manzon Allah fa zuwa ga duniya gaba ɗaya. As-saqalain, al-insu wal jin. Amma ga manzon sallallahu alaihi wata rana yunwa ta tilasta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito daga gidansa a cikin alhadira, tsakar rana, kamar kace ƙarfe 12 na rana. Manzon Allah ba abinci, yunwa ta fito da shi, yana tafiya sai ya haɗu da sahabinsa Abubakar Siddiq da Umar su haɗu. Ya ce musu, Me ya fito da ku a wannan lokaci? Suka ce, ya manzon Allah, alju'u, yunwa. Manzon Allah ya ce, abin nan da ya fito da ku ni ma shi ya fito da ni. Dibo wannan. Suka garzaya da manzon Allah da sahabbansa guda biyu mafifita, Abubakar da Umar, suka ce gidan wani ba an sare. Kaga wani ya nuna halaccin kenan in ka shiga halin kaka nake yi, ba wanda Allah bai jarraba. To wanda ka san kana da hope, kana da baka da haufi zai taimake ka, ka je gurin shi ba laifi ba ne. Shine Hausawa suke cewa durƙusa mawa da ba gajiyawa ba ne. Manzon suka je gidan, suka tadda matan ta ce ai ya fita kiwo, makiyayi ne yana da dabbobi. Manzon Allah ce kuma zauna, kamar a ce a zaure, suka zauna suna jiransa. Can sai gashi ya zo na zuwa ya ce alhamdulillah, ya ce yau duniya ba a duniya ba wanda ya kai ni baki manya. Nan da nan ya sa aka kawo musu dabino. Ka san Larabawa dabino sai wanda in dai dabino ne kawai sai dai ka ce assalamu alaikum. Wani Larabawa kala kalan dabino wanda baka taba ganin zaka dabino fari wanda suka Saudiya za su gani dabino. Dama mun san yellow ɗin nan, wannan yellow mun sani, ja ma mun dan san ja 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 ja, akwai ma green, akwai blue, akwai white, duka kuma zaki ne, ba irin namu nan baka ci wani ka ce ba, duk zaki ne duka gaba ɗaya. Wannan bawa Allah ya je kamo, ya je ɗibo dumbijan dabino kala kala, banci sai zo ija ke manzo Allah ku dan fara da wannan. Ya je kama daga cikin dabbobinsa kamar ka ce bijimi, ya yanka, aka yi musu abin da me Hausa suka ce a 19 da arziki me kwatare. Manzo Allah aka yi barbecue da waye, kowa suka ci suka koshi. Manzo Allah ce to wannan fa ni'ima ne Allah ya mu, kuma Allah zai tambaye game da ni'ima. Fa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Allah zai tambaye mu. Saboda haka mu gode ma Allah da wannan. Ta tashi suka yi raka'a biyu. Ya jama'atul muslimin, to ya muke a yau? Yanzu kai in ka tafi, in ka tashi ka tafi gidan, kai kuskure ka je gidan wani musifaffe, to ai ka gama yawo. Wato na ce musifaffe, shi yasa kaga yafi kyau ka je gidan wanda ka tabbatar da ai akwai bayin Allah ne ƙwarai a cikin. Shi yasa ba a tajmi'a a ce duk kaza, la la la, kaka kuskure ka fara ka ce ai duk ma'aikatan gwamnati barayi ne. La, ba duka ba ne. In dai wasu barayi ne, amma wasu wallahi suna nan halal ɗinsu suke ci, sun tsaya ga halal ɗinsu ɗin nan. Zaka kai baka san kuma gaibuwa kuma ba daidai ba ne. Shi ma mutum wani yana manta wani ma'aikacin gwamnati ne, kuma sai ce duk ma'aikatan gwamnati barayi ne. Sai wani ce to aka makalla kai ma ashe babban barawo ne. Eh mana, ka san lokaci Allah na kama mutum. In dai mutum kullun shi kawai so yake ya ga kawai ya tsani mutane, sai Allah ya kama shi da kanshi. Ya manta yana abun kuma ya ce masu yin kaza, sai ce shine wani ya ce to akan makalla kai ma ashe kai ma kana su manyan barayi kenan. Ya ce to na ji ka ce ai duk ma'aikatan gwamnati barayi ne, to aka ma ma'aikatan gwamnati ne. Sai ya shiru. To ba in bai shiru ba me zai yi? Ya jama'atar musulmi, to ku diba wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yunwa ta tilasta shi ya fito daga gidan shi, sahabbansa haka suka je gidan wani ba ya musu 19 ta arziki. Ya jama'atul muslimin, kenan wani ya nuna cewa ba wanda ya fi ƙarfin Allah ya mai jarbe shi. Shi yana ke cewa wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwal wal anfus wath thamarat wa bashshir as-sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا من المهتدين. طيب وإياكم. To sai ne mana yake cewa faman yatlubu liqa'uka aw yaruddu fa bil kharabain aw aqsa tuguri. Na muka tsaya ko? Sai ce fa fi ardil adu ala tamrin wa fi ardi taraffuhi fawqa kaurin. Yace idan a ƙasan makiya ne to yana a bisa talauci, bai da komai. At-tamr shine alladhi la yamliku shay'an, wanda bai mallaki komai ba, ba talaka ba kenan. Ƙasan makiya ba ƙasar shi ba ne, daga shi talaka zaka same shi, ko ba gane ba. Amma kuma wa fi aqdi taraffuhi fawqa kaurin, amma kuma idan a ƙasa ce mai yalwa na arziki to zaka same shi sama, a saman wani bigire mai tsauri, matsayin shugabanci kenan. Kuna fahimta? So gwargwadon yadda Allah ya kaddara hali haka yake kasancewa.
Kun gane? Wani lokaci sai ka gan shi, sai ka ɗauka ma ba shi ba kowa ba ne, balle a ce maka ba shine amirul mu'minin. Ko ba gane ba? Kamar wata rana Umar radiyallahu an yana kwance a farfajiyar fina al-Ka'ba, ina kishin gide, sai wani ya zo daga wata ƙasa, ya zo ya ce ma mutane yana neman amirul mu'minin. Sai wani ce mai, ka gan shi wancan? Ya ce, waye wani wancan wanda ya kishin gida? Ya ce, to ai shine mun. Ya ce shine amirul mu'minin. Yayi mamaki ne, yana ce sarkin mu'mine gaba ɗaya gashi yana ba kowa, ba masu gadi, to waye tima wani abu? Kun gane ko? Zuwa shugabanni ku hankali. Wallahi duk shugaban da ya ci kwaban jama'a sai ya zo da shirin tashin kiyama. Na rantse da Allah. Balle dubu, balle miliyan, balle biliyan, balle triliyan, wallahi sai ya zo shi ta. Saboda haka lafiya, zaman ka lafiya tun daga nan duniya, ɗayan biyu: in akwai, mayar da shi, kakka ji kunya, kakka ji kunya, mayar da shi a treasury na gwamnati, abin da ka san kasa ta kamar musu. In kuma babu, kuma ba halin abun, to ka roƙi cewa gaskiya da lokacin da kake gwamnati, gaskiya ka ci abubuwan da ba naka ba, amma da kana roƙon mutane su yafe maka, kai ka sa a yi publicizing ɗin abu. Ana fatan a ba wani magana tonon asiri. A to ba gwamnati tonon asiri a nan duniya ba da cin duka a lahira, wanne ya fi, malam? A da mutum ya ci duka a lahira, cin duka kuma na azaban sa'ada, azaba ne wacce ta yau ta fi na jiya, na gobe ya fi na yau, na jibi ya fi na gobe, na gata ya fi na jibi. Haka azaban sa'ada, inclining punishment, exacerbating punishment, ƙara amplifying yake, ƙara tsanantuwa yake yi. To da mutum ya ji kunyan duniya, kunyan duniya ne ba wai a ce kai kaza kaza, to ai kunyan ma ba wani kunya ba ne, ai a gurin Allah ma ɗaukaka ne, saboda ai ka ji tsoron sa. Ban mantawa 1980s, wallahi akwai wani bawan Allah, he was a civil servant a nan jihar Kaduna ɗin nan, kuma yasa aka yi abin nan, ya ce ya san gaskiya shi abin da ya ci tsakanin shi da Allah a wannan lokaci 300,000 da ko nawa ne, kuma ya dawo, yasa aka kuma aka yi da shi, ya ce ƙwarai kuwa, kuma ya dawo da shi. Sai suka fara, ka ji wannan mutumin da Allah, ka ji wannan wanda zai ce wai abin da ya ci wai 300,000. To kai fa, kai da kake ihu, kai ma ka zo ka faɗi abin da ka ci mana. Shi ya ce tsakanin shi da abin, ai ya kamata mutane ma su yi san barka ne, su yi mai abin nan. A ai amma kuma sai ana kuma kushe shi. To shikenan dai, wallahi ko a dawo da shi ko ka a dawo da shi, wallahi inna rabbaka labil mirsad. Wa man yaglul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Wallahi duk wanda ya ha'inci mutane, ya ha'inci jama'a, ko a local government level, ko a jiha, ko a ƙasa, ko a ministry, ko a ma ina ne, wallahi billah kuɗin nan ba na halaliyarsa ba, na rantse da Allah sai ya zo da shirin tashin kiyama. Allah ba a zalimin kowa ba ne. Inna Allah la yadhlimu an-nasa shay'a walakinna an-nasa anfusahum yadhlimun. Allah ya sa mu gani. Na'am.
Lokaci wani ce kamar wani abu da ya taɓa faruwa da Sabo Tafawa Balewa.
Eh.
Wani bature zai yi da shi, ya tafi can Tafawa Balewa, lokacin yana hutu ya same shi. Sai gan shi a zaune da yaransa guda biyu.
Suna shan rake. Wannan haka ne. Sabo ka Tafawa Balewa. Wani bature ne zo daga can Ingila ne ko ina, yana so ya hira da prime minister, aka ce bai prime minister ya tafi hutu, hutun shekara. Kun ga inda kamar yanzu ne, wani ma daga wani ma chairman in zai tafi zai ce summer holiday, ko in zai tafi ƙasashen waje. To shi fa prime minister ne gaba ɗaya Najeriya, amma kawai sai ya tafi Tafawa Balewa. Sai wannan bature ya tafi, ya je wannan gari, yana zuwa sai yana tafiya yana nema, sai ya ga wani mutum akan jaki. Ya ce da Allah ya zo ne ya hira da prime minister, kuma an ce mai nan ne garin shi ne yake neman, da Allah ina ne gidan shi? Mai jaki ya ce up up, zo zo. Ya ce kaga wani can? Ya ce wane wancan? Ya ce wancan mai rawanin nan. Ya ce eh, da wasu yara ga nan guda biyu ba suna shan rake. Ya ce shine minista. Batu ya ce shine minista? Ya ce shine. Oh sorry, muna ce astaghfirullah. Shine prime minister? Ya ce shine prime minister. Bature kuma ya ga naɗi. Ka san mu an maida mu gaban yan arewa wasu wani irin masu sa tai ɗin nan, suna ganin kawai su ne wanda suka iya boko, suka iya turanci. Ai wannan bai iya ba. Ko ai mu kawai ko mu onye Hausa, onye Hausa, in ba iya mura ce onye Hausa, onye wa wa, ko ba gane ba. Yana zuwa ya gaishe shi, yadda ya maida mai accent din abin ya bashi mamaki. Shi bature ne, haifaffen shi bature ne, uwa da uba, komai da komai.
Ye na Ingila kuma kasan akwai turanci, kasan akwai England, akwai English England, akwai kuma British. To shi wannan English din ne ma gaba ɗaya. Ya ce mai good afternoon, ya ce afternoon. A'a, sai kalle shi. Ce yana so ya abin nan, sai ce sai can go on. Sai ya bar yaran suka ce da yara ƙanana suna shan rake, sai ya ga abin nan, ya ce na'am, ya ce you can go on. Ya fara da ya ji turancin ya ce ka wannan, wannan wai golden voice. Ya je me kuke kiran shi wannan, me ake kiran shi ne taron da suke na ƙasashen Turai nan, me ake cewa United Nations, United Nations. Da ya je ya riƙe wata yar takarda, yar karamar takarda, aka ce zai speech. Irin wannan kusan ɗakin taro mai abun zama wasu sama, irin kamar dai da stadium yake, irin daga sama zuwa ƙasa haka da sauransu. Shi kuma yana can abin nan sauransu. To aka ce za a kira Prime Minister Nigeria ya speech. Ya zo da ɗan kasan kusan da yake rawanin shi ko? Da ɗan bayan yana zuwa kawai. Takardan kawai da ya rubuta ne ya riƙe hannu kawai. Yana zuwa da ya fara, ina gaya maka turawan nan sai suka fara tuttura juna, ko suna tafa da juna. Ko wato muryan da suka ji ne suka ce wannan waye wannan, kuma ga shi mutum da rawani. A suka Allah wallahi suka fara tashi, kowa ana ta turu turu an gaya maka. Speech ɗin kawai ya riƙe wannan ne, ya riƙe takardar ne kawai da kayan ke yi. Golden voice. Ya jama'atul muslimin. Ga kishin addini, ga tsoron Allah, ga adalci, ga tausayin al'umma. Shine shugabanci. Duk wanda ba wanda ba shugaba ba ne, shirme ne. Ai shine ai. Ai shine ai. Ai shine ai na farkon ai. Ko ba gane ba? Sau ka ji ba musulmi, a matsayinka musulmi, kar ka ce kai ni ba ruwa da bokon nan, yi bokon malam. Tunda dai duniya in ba da bokon ba ba me sai ce kaman ba san ka ba ko? Kai ma yi bokon bana, ba shikenan ba. Muna ganin baka iya ba ne, kai ma ka iya ai ko? Allah ya sa mu gani. Sai na ce mauluduhu birrai, an haife shi ne a Arrai. Hina kana abuhu amiran alaiha wa ala Khurasan, lokacin da mahaifinsa ya kasance shine shugaban ainihin Rai kuma shine shugaban Khurasan. Amir kamar ka ce dai gwamna haka kawai, gwamnan da yake abin nan ɗin wayannan garuruwa guda biyu manya, Khurasan da kuma ainihin Rai ɗin. A wani shekara? Fi sanati 148 wa mi'a, a shekara na 148 aka haife shi bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ummuhu ummu walad, uwarsa sadaka ce. Wa ke ce masa sadaka? Baiwan mutum wanda ya me, wanda ya sadu da ita har ta yi ciki ta yi me, ta haifan masa sadaka. Kun gane ko? Uwarsa sadaka ce. Tusamma Alkhaizaran, ana ce mata Alkhaizaran. Wa hiya Ummul Hadi, ita ce uwar Alhadi Musa ibn al-Mahdi. Kuna fahimta? Wa fiha yaqulu Marwan bin Abi Hafsa, game da uwarsa ne mana Khaizaran, wani mai suna Marwan ibn Abi Hafsa yake cewa a cikin wake, yake cewa ya Khaizaran hunaka thumma hunak amsa yasusul alamin ibnaki. Yace ya ke Khaizaran, can dai sa'an nan kuma can, ‘'ya'yanki guda biyu maza sun wayi gari suna shugabantan duniya. Yana nufin wa kenan? Alhadi Musa ibn Mahdi da kuma Haruna Rashid. Kuna fahimta? Kun ga ashe yasusu, shi yasa kalmar siyasa ba Hausa bace, Larabci ne, Larabci ce. Sasa yasusu siyasatan, sasa yayi shugabanci, yasusu yana shugabanta, siyasatan shugabanci, leadership shine siyasa. To amma mun sai muka je muka aro wani abu, sai aka ce wai democracy, sai siyasa sai ta ɓace. Amma an zo sai a ce siyasa. Da Hausa mu da yake an mai da mu kaman ba mu da hankali, ba mu da tunani, a Hausa sai a ce siyasa, wannan siyasa, amma democracy ne. Ko ba gane ba? Amma da turanci kusa bar shi a democracy, government of the people, for the people and by the people. To amma mun ji yadda suka fassara shi ko? Gwamnatin mutane, kuma na mutane, kuma wanda aka yi don mutane. To amma yanzu wanda ka ɗauki ma'anan democracy ɗin ba duk da ba mu da ita, ghair islamiyya, Lakin sai mu duba mu gani, to yanzu yadda ake shugabantar jama'an gwamnatin nasu ne, kuma dan su aka yi, kuma nasu ne, ba nasu ba ne. Kuna fahimta? Siyasa wato tafiyar, wato kulawa da mutane, shugabancinsu akan adalci shine kawai siyasa. Shugaban jagorantar mutane akan me? Akan adalci shine siyasa kawai, shikenan. Amma sai ga wani mayaudari wanda yake cutar da jama'a a cewa ai mu muna siyasa ne. Ai siyasa yake yi? Siyasa yake yi saboda Allah? Ba siyasa yake ba. Mu ji tsoron Allah, mu gane bambancin nan. Demokradiyya, demokradiyya. Wai akwai wani ma da aka taba aka samu wani malami, ko malami zan ce ko shaidani ne, ya ce ai wannan kalmar demokradiyya ai larabci ce. Ya ce baka zan ce ba ai ba ai ko Bahaushe bai da ɗa, saboda haka wai demokradiyya ti ti. Wani malami ne fa ya je na fasa wai to sai ya kawo mana inda aka sami, inda wannan abin aka same shi. Kuma gane ba? Allah ya sa mu gane. Allah ya sa mu gane. Wa kana abyad, an ce Haruna Rashid ya kasance mutum ne fari, farin fata ne, tawilan kuma dogo ne mai tsawo, jamilan kuma mutum ne kyakkyawa, mulihan mutum ne wanda yake bai ɗaukan al'amura da wasa. Mun gane ko? Fasihan kuma mutum ne mai fasahan magana, abin da bature ke ce ma eloquence, mai fasahan magana. Lahu nadrun fil ilmi wal adab, kuma kaka ɗauka fa irin je kuɗin nan ne, je kana yake ne, la, babban malami ne, yana nazari a cikin ilimi da kuma ladabi. Wani aka ce yana nazari aka ga malami ne. To kun ga fa'idan maganan Abdullahi bin Umar inda yake cewa tafakkihu qabla an tusawwadu, ku fahimci addini kafin a zaɓe ku ku zama shugabanni. Shin akwai hikima cikin maganar nan ko babu? To yau mafiyancin shugabanninmu sun fahimci addini? To ka gani ko? Tafakkihu qabla an tusawwadu, ku fahimci addini kafin a zaɓe ku ku zama shugabanni. Na'am baba, ina fata mamta. Allah ya sa mu gane. Wa kana yusalli fi khilafatihi fi kulli yawmin mi'atu raka'atin ila an mat. An ce Haruna Rashid ya kasance kullum kafin ya kwanta sai ya yi sallah na nafila raka'a 100 har ya mutu. Yana fa khalifa. To kai da ni ba wani yanzu shi wani zaƙin magana ya so gaya maka ma kai ba ka ma fahimci addini ba kawai. Abin da ya kamata ko dalilin ya ce assalamu alaikum, assalamu alaikum, kawai sai ka tashi ka tafi abinka. Ayan sallame, wato baqiyatu salat din ma ba za ka yi, baqiyatu salat din ma duk ba za ka yi ba. Wannan irin wannan suna ganin su ne suka su ne. To kaga ga shugaba Amirul Mu'minin, Amirul Mu'minin, amma kullun kullun kafin ya kwanta sai ya tabbatar da yayi sallar nafila ɗai ɗaya har guda raka'a 100. Kai ne kake yi? La yatrukaha illa li illa. Kuma Haruna Rashid bai barin wannan sallah raka'a 100 na nafila a kullum sai dai don wata illa, illa kamar rashin lafiya ko wani abu dalili, sai dai dalili, ba dalili ba bai bari. Sannan bari ku ji wani abu. Wa yatasaddaqu min sulbi malihi kulli yawmin bi 1000 dirham. Kuma Haruna Rashid kullum kafin ya kwanta bacci sai ya yi sadaka da dirhami 1000 daga tsantsan dukiyar. Kun ga ce sulb, ma'anan sulb tsantsan dukiyarsa, ba dukiyar da ya haɗu da na wani ba, la, tsantsan dukiyarsa kullum sai ya ɗauki dirhami 1000 ya sadaka da shi kullum kullum ba. Ina masu kuɗin? Wa kana yuhibbu al-ilma wa ahlihi. Kuma Haruna Rashid ya kasance mutum ne mai son ilimi da masu ilimin. Su waye masu ilimi? Al-ulama. Yana son ilimi kuma yana son malamai. Shi yasa lokacinsa ba za ka taɓa ji an ce wani malami talauci na damun shi ba. Ko da talakan ne, amma yana da ciki, yana cikin walwala. Bai ba sai dai bai ji ba. Kowa duk sai ya tabbatar da malaman nan an yi musu abin da ya dace da su. To amma yanzu abun da ya lalace, an yunwatar da malummanmu, har yunwan ta kusa sa su mutu. Saboda haka sai wani kuma shaidani ya zo ɗan siyasa sai ce ranka dai na ga kana cikin hali mai tsanani, Shine na zo maka wannan 'yan motan kuma ga 'yan miliyan 5 nan ka ɗaya wani abu. To me kake gani yanzu? Malamin nan ba hankali ya kai ba, yana ganin kawai kullum wannan mutumin shi mutumin ƙwarai ne, ko ma ba na ƙwarai ba ne, na ƙwarai ne kawai. Ka gani ko ba ku gane ba? Saboda haka amma ai abin da ya zan wajibi kowane musulmi ya zama yana da abin yi. Wallahi ko da ko ne manzo Allah ce ɗayan ku ya je ya yi wo itace a jeji, ya ɗauro ya ɗauko a kansa ya kai kasuwa ya siyar dan ya ce da kansa, ya fi masa da ya je yana roƙon mutane ko su bashi ko kar su bashi. Amma ya muke? Gashi man ba sawa na cewa kwaɗayi mabuɗin wahala. Tayyib, manzo Allah ya yi takdiri akan wannan, ya ce iyyakum wa tam, ay iyyakum wa tam'i fa innahu al-faqru al-khabir. Manzo Allah ce ka shaidinku da kwaɗayi, domin kwaɗayi talauci ne mai halartowa. Duk mai kwaɗayi tamkar yana inviting ɗin, yana gayyatan talauci ne kawai. Haka manzo Allah ya ce. Kuma hadisi na sahih yana cikin wasayir rasul da Bakar bin Abdussalam. Haka mutum ya zama mai wadatar zuci gwargwadon hali. Duk yadda Allah ya baka komin kankanci, ka ce Allahumma barak, Allahumma barik fi, Allah ka yi albarka. Duk abin da ka roƙa wurin ka ce Allah ka bani aya masu albarka, Allah ka ban dukiya mai albarka, Allah ka ban matsayi mai albarka. To sai kaga duk abin da ka samu da albarka. Amma wani ya ce ya Allah ni kawai, akwai wanda ya ce ma shi dukiya dai a nan duniya masha Allahu ya samu dukiya, kuma sarauta ma masha Allah shi jinin sarauta ne ma, amma shi dai abu guda ɗaya ne har yau Allah bai bashi ba, yana so sai ya zama shugaban ƙasar nan, kuma bai zama ɗin ba. To ai ma Allah gatse ne ko ba haka ba? Ka wadatu da abin da aka ce alhamdulillah, kai ko yanzu Allah karɓan ka, alhamdulillah Allah ya ban dukiya kuma ina cirewa fi sabila gwargwadon hali, kuma matsayin da Allah ya banni na me na wadatu da shi, na gamsu da shi, shikenan. Amma ya ce a amma yanzu abu ɗaya ya rage nake, to kaga abu ɗaya ya rage kenan kamar zai ma Allah me? Allah ya tsare. To shi Haruna Rashid mutum ne mai son ilimi da kuma masu ilimin malamai. Wa yu'zimu hurmatul Islam, kuma mutum ne mai girmama alfarmomin musulunci, bai wasa. Wa yabghidu al-mira'a fi din, amma yana kin jayayya a cikin addini. Kaza kuma jayayya ko kullum muqabala mu menene ai tayi zaka ga a Facebook ai tayi kaza kaza. Ba abu ne na musulmin mu ya kamata mu bar wannan abin nan din. Kawai gaskiya ka faɗi gaskiya ka bari, wanda ya ga dama ya karɓi gaskiya, wanda ya ga dama kai ya karɓa, ya rage nashi. Amma ka tsaya kuna wai kuna abin nan mira kuna jayayya, a'a jayayyan nan ta kai ga ana so a dunkula nu za a faɗa, ko kuma ta kai ga ma gaba da juna, ko wani ka gama ana jayayya fa, jayayya akan wani abu wanda abin nan mustahabbi ne, abin nan mustahabbi ne, amma ana ta jayayya. Ba abin da wasu musu kai suka ɗauka ba kenan yanzu. Ga musulunci ana ta cima musulunci, ana ta cima musulunci mutunci, duk ba za mu da wannan ba. Amma yanzu wani ya zo ya sallah da ya yi raka'a na farko sai miƙe, sai wani ya ce a ba haka ake ba, in ka ɗago daga sujuda sai ka zauna, mene jilsatul istiraha, ko ka zauna ko ka zauna duk daidai ne, haka manzon Allah ya yi duka, ba shikenan ba. To me wannan addini ne kuma musabi ne, abin da yake so sunna ne aka ce da yawa, sai wannan yayi wata sunna, sai wannan yayi wata sunna, sai wannan yayi wata sunna, ba wanda ya inkarin na kowa. Masha Allah mun rayar da me sunna, ba shikenan ba, shine abin da ake so. Amma ka ce a ni ba wannan sunnan ba zan yi ba, a to wannan zai iya fecin ma mutum ya fada cikin kafirci ba. Imana shi yasa Ibnu Umar ke cewa man taraka sunnatan kafara. Ibnu Umar ya ce duk wanda ya bar sunna guda ɗaya ya kafirta. Me yake nufi? Wanda ya bar sunna guda ɗaya istighfafan, saboda wauta da kuma wulakanci da wulaƙanta sunna, to ya kafirta. Kuna fahimta? Haka mutum ne wanda yake yana kin jayayya a cikin addini, kuma ba jayayya a cikin addini. Wal kalamu fi ma'aradati nas, kuma mutum ne mai tsananin ƙi gazance ga abin da ya ci karo da nasi. An ce Allah ya ce a maganan nan kai tsaye, Allah ya ce, aka karanto aya, manzo Allah ya ce, aka karanto hadisi, sai wani kuma ya ce amma dai me yake nufi da wannan? Kaga wannan ai kaga yana so jayayya ke kenan yanzu, ba da ku ba da mu yake jayayya ba, da wa yake jayayya? Da Allah da manzon Allah. To shi Haruna shi mutum ne mai tsananin nuna kiyayya ga duk wanda yake cin karo da nasi. Nasi ga abin da Allah ya ce, manzo Allah kuma shi ya ce wai amma Amma me ko ba gane ba? Wa balaghahu an Bishr Murisi alqawl bi khalq alquran. Wata rana labari ya isa ga Khalifa Haruna Rashid cewa wani ya ce Alqur'ani halittan Allah ne. Barku ji abin da ya ce. Da ya ji wannan, faƙala, sai ce: la in zafartu bihi la adribanna unuka. Ya ce wallahi da zan gan shi, da zan yi ido biyu da shi, da na fulle mai wuya. Eh mana, Qur'an abinda aka ce halitta ne, wata ran zai mai zai kare mana. To Alqur'ani zai kare? Alqur'ani kalamullah wa sifatullah, zancen Allah na karewa? Me Allah ya ce ƙarshen Suratul Kafi? قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن ولو جئنا بمثله. Haka Allah ya ce, ya Muhammad ka ce musu law kana al-bahr midadan li kalimati rabbi, da teku, ruwan teku shine tawadan da za a rubuta zancen Ubangiji na, magana Ubangiji na, wallahi lanafida al-bahr, da sai ruwan teku gabaki ɗaya ya ƙare, qabla an tanfada kalimatu rabbi, kafin zancen kalmomin Ubangiji na su ƙare, walau ji'ina bi mithlihi madada, ko da mun zo da kwatankwacin sa don taimakawa, wallahi ba sai dai tekun ya ƙare, amma kalmar Allah bai ƙare ba. To amma wani kuma ya zo a ce, shi yasa masu ko za su ce kuma ayi Alqur'ani kawai ba hadisi, wannan ma shirme ne, shirme ne kuma kafirci ne. Wanda ya ce Qur'ani ba hadisi, tamkar ya ce la ilaha illallah, ya tsaya nan ya zama musulmi. Sai ya ce me? Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kuna fahimta? Don haka da ya ji wannan, da ya ji cewa abin da wannan ya ce, wai ce wai ai wani ya ce Alqur'ani halittan Allah ne, sai ce wallahi da zan yi ido biyu da shi, la in zafartu bi, da zan samu nasara in kama shi in gan shi, la adribanna unku, wallahi da sai na fulle mai wuya, da na doki wuyansa na fulle mai wuya. Wa kana yabki ala nafsihi wa ala israfihi wa dhunubihi. Haruna Rashid khalifa ne nawa? Ku cika mu mana. Khalifa ne mai da duniya gaba ɗaya, ko ba gaba? Khalifa ne wanda yake shugabantar musulmi duniya gaba ki ɗaya, amma ya kasance kullum yana kuka a bisa kansa, wa ala israfi, yana kuka a bisa bannan, yana gani yayi banna, wa zunubi, da kuma zunuban da ya ma Allah, kullum kuka yake, ya in ya haɗu da Allah ya za'i da shi bai sani ba. Shugaba ne ba. Siyama idha wu'ida, musamman ma in an kai mai wa'azi, da zaran shi yana son masu wa'azi kuma zo su yi mai wa'azi, to da zaran an fara mai wa'azi sai ga ya fashe da kuka, yana tunanin kansa da kuma israf ɗin da ya yi da kuma zunuban da ya yi. Wa kana yuhibbul madih, kuma ya kasance mutum ne mai son mai yawan mai yabo, mutum ne mai son yabo. Amma yabon fa ba irin yabon da ake yi namu nan ba. A yabi mutum bai yi abu ba a ce yayi, ko ba ka ake ba ne ba yanzu ko? Sai kai nan waye wanda ka kawo mana lantarki, da ba lantarki, ƙarya ne. A ina ya kawo lantarkin? Yanzu lantarki yake? Da ba ruwa aka kawo mana ruwa, ina ruwa yake yanzu? Yanzu ma an kashe wata bot ma ta mutu kawai, ta mutu, sai dai Allah in bata mutu ba ta yi dogon su ne Allah ya farfaro mana da ita, amma ta tafi kawai. Yanzu dai duk wanda ke da hali ya je ya yi bohol kawai shikenan. Kuma ka diba saboda kuma rashin tausayin gwamnati kuma, ko kuma bayan ka yi bohol din kuma sai za ce kuma za ka biya wani bill, wai land use, wai ai to ai kasan kuma ai na to kasan ba ka siya bane, to kuma yanzu sai ka biya wai kowane wata ko dubu nawa aka ce. Wani ya gaya mun ko dubu nawa ya ce mun, ya ce Allah ya sa Allah ya ba mu ikon biya, ba shikenan ba. To yanzu da ba bohol tsinta mutane wasu sun mutu akashan, wallah da mutane da sai sun mutu saboda kishirwa. Masu bohol da suke yi a gungoni a wallahi suna taimaka ma al'umma. Saboda babu magana yanzu da kuna ganin yan wata bohol suna zuwa gidanku ko lokacin dan ruwan ma dai a dan kawo so ɗaya a wata ko so biyu, a sai a kawo, sai ga an kawo maka bi ko 20,000, 30,000, wani ma 100,000, wani ya je dan biya dai current charges din 5,000 ko dubu ko ba ka ba. Amma yanzu da banka da kaga an kawo na tun yaushe, saboda sun ce abin ya abin nan so daga Duk kowa ma ya san inda dare ya mai. Ya jama'atar musulmi. Haka yana son mai yabo. Ashe yabo akan abin da mutum ya yi na kirki ba laifi ba ne. To shi mutum ne mai kyautatawa. A wanda kullum sai ya yi sadaka da dirami 1000. Dirami ba ka ce ba naira ba. Yanzu ka ce za ka quantify ɗin dirami 1000 da kuɗin Najeriya. Kuɗin Najeriya shine mafi kaskan, mafi ɗaya daga cikin, kada in saurin in riga malam masallaci, yana ɗaya daga cikin mafi kaskantaccen kuɗi a duniya. Eh mana. To ina darajar? Kuma me ya kashe masa? Wai na abubuwan da ake ta yi. A ta sa muku haraji. Da kayi kira yanzu, wani ya kira ka ce hello, da ka gama, da ka duba sai ga sa maka VAT. VAT 1 naira 25 ko kana gama wani 1 naira ɗin kaɗan. To ai ba kai ka duba ba. Mutane miliyan nawa suke yin waya a minti ɗaya, minti ɗaya. To wannan kuna aka juya shi nawa ne? To kaga yana, ana rage mai daraja. Yanzu za ka je kai withdrawing 10,000, to tabbas 9,000 ne da ɗari nawa? Da 700. A ina da 700? Ai yanzu za ka yi withdrawing ɗin 10,000 a wani guri sai ka ba da ɗari, sai an cajin ka 300. Ko ba ka ba? To kaga mutane ba su gane ba, ai economics ne, iktisad ne. So yanzu ka ciro 10,000 amma kuma an cire maka 300. Kuma 10,000 ka ne, ya kamata ka cire maka komai, amma an cire maka. Kuma abin da zai baka haushi, ana ta cire wani abubuwa, amma me wani abu ake tsina nama al'umma da shi? Babu. A ji tsoron Allah fa, ya shugabanni, za a koma zuwa ga Allah. Wa yujizu alaihi al-amwal al-jazila, kuma duk wanda ya yabe shi, duk wanda ya yabi Haruna Rashid, yabon da ya dace, abin da ya yi na abin da so su, to yana sa kan kamai da dukiyoyi masu yawa, masu yawa. Wanda zai ce ka ina ma dai da a ce ina raye a lokacin Haruna Rashid, in ce dan kai dare Allah ya taimaka. Allah. Balai da wannan yadda muke ciki ya ji wata halin kaka nake yi. Allah ka yassara mana. To Allah ganin nan za mu tsaya ko? Walau shi'ir kuma Harun Rashid yana da waƙe. Za mu gani nan gaban muka zo insha Allah. So za mu kwana a nan sai in Allah ya kai mako mai zuwa sai mu zaɓe muka tsaya. A ina ganin a yau dai a yanzu haka kawai da wani wanda suka halarci za a ce mai dala waye Harun Rashid, kana da abin da ka ce. Dala me halayensa, kana da abin da ka ce ko? To muna fata wayanda suke nan su isa mu da wayanda ba sa nan daga cikin shugabanni. Allah ya sa kuma su ji, Allah ya ba mu ikon aiki da shi da mu da su gaba ɗaya. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آمين بابا. صلوا على النبي. To wannan karatu da muke amna makaranta muka fassara shi da Allah shi da ta da mu da ladan kuran da muka yi a ciki, Allah shi ya yafe mu shiga mu kuma ta mu tazo. Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Allah ka sa mu gane gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon aiki da ita. Allah ka sa mu gane ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Allah ka ɗaukaka musulunci, ka ɗaukaka musulmai. Allah ka kaskantar da kafirci, ka kaskantar da kafirai. Kowane musulmi da bukatarsa alkhairi Allah ka biya masa. Mata da maza musulmi masu neman aure ba samu ba, Allah ka ba su na ƙwarai. Mazan da shi suke neman ƙari, Allah ka ƙara musu na ƙwarai. Allah ka ba su abin da za su ciyar da kawunsu iyalansu baki ɗai. Allah ka ba su zuriya tayyiba. Allah ka haɗa kan musulmi a bisa kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dukkan fitinun da suke aukuwa a wannan ƙasa ta mu, ya Allah ka kwantar da su, kuma da yadda zamani ya canza, Allah ka tabbatar mana da imani cikin zukatan mu. Allah ka muna Afirka gabaki ɗaya. Ya Allah, irin wannan halin da muke ciki, ya Allah, mun imani ba mai jaraba mu da wannan sai kai ya Allah, kuma ba mai kure mana wannan abin sai kai ya Allah. Mun dawo zuwa gare ka ya Allah, ka tausaya mana ya Allah, kakka halakar da mu da abin da wawayen cikin mu suke aikatawa ya Allah, ka ji kanmu ya Allah, ka tausaya mana ya Allah, ka yassara mana ya Allah. Mun imani ba ma shakka, tunda ka ce fa inna ma'al usri yusra, haƙiƙa tare da tsananin nan akwai sauƙi. Tabbas ba ma shakka, duk musulmi bai shakka ya Allah, duk tsananin da musulmi muka shiga ciki, in Allah ya so, in sabarna, in muka yi haƙuri, to abin da zai zo nan gaba insha Allah sauƙi ne. Da fatan Allah ka sauƙaƙa mana gaba ɗaya. Allah kuma kai mana fatiha, Allah ka mana buɗe gabaki ɗaya. Wanda suke cikin kunci Allah ka yassara musu, wanda suke cikin yalwa Allah ka ƙara musu. Allah ka ƙara mana imani, Allah ka ƙara mana imani, Allah ka sa mu yi amfani da lafiyar da ka ba mu cikin neman rahamanka ya Allah, ba cikin neman duniya ba, domin duniya ainihin ƙararriya ce, lahira kuwa wal akhiratu khairu Wa abqa. To muna fata Allah subhanahu wa ta'ala kai mana yadda muka taru a nan, Allah ka tara fuskokin mu da mu da muke nan da yan musulmi ko ina suke a faɗin duniyar nan, ka tara mu a cikin aljanna, kuma kai mana muwafaqa ga baki ɗaya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. اللهم اجعل القرآن حجة لنا لا حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وأذل الكفر والكافرين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك المسلمين وانصر عبادك المؤمنين وانصر عبادك الموحدين وانصر عبادك المجاهدين في سبيلك وانصر عبادك الصابرين بعزتك يا عز الأعزاء ويا أقوى الأقوياء برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم من أراد بدينك الإسلام كيدا فكد له. اللهم عليك بكفار اليهود والنصارى وباقي الكوافر أجمعين بعزتك يا ذو الأعزاء ويا أقوى الأقوياء برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اشف مرضانا، اللهم ارحم موتانا، اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وبنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم يسر لنا ولا تعسر علينا. اللهم يسر لنا ولا تعسر علينا. اللهم يسر لنا ولا تعسر علينا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا وفي بيوتنا وفي مساجدنا وفي مكاتبنا وفي مدارسنا وفي مستشفيانا وفي أسواقنا وفي بنوكنا وفي معاملنا وحيثما كنا. اللهم كن بنا رؤوفا رحيما. اللهم كن لنا ولا تكن علينا. اللهم آثرنا ولا تؤثر علينا. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا بعزتك يا ذو الأعزاء ويا أقوى الأقوياء برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، فانصرنا على القوم المشركين، فانصرنا على القوم المنافقين، فانصرنا على القوم الظالمين، فانصرنا على القوم الملحدين بعزتك يا ذو الأعزاء ويا أقوى الأقوياء برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك، فقد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام، يا مجيب الدعوات، يا أرحم الراحمين، يا قوي المتين، يا عزيزا مقتدر، يا عزيزا ذو انتقام، يا من أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. استجب دعاءنا يا الله ولا تردنا خائبين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين.